To fa, Mansura Isa ta kirawo ruwa bayan da ta tallata Tinubu a midiya. Babu maganar sulhu da 'yan Boko Haram a Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa fa Mansura Isa ta kirawo ruwa bayan da ta tallata Tinubu a midiya. Inda a halin yanzu fa kowa yana jin haushin Mansura Isa, inda kowa ke tofa albarkacin bakinsa har da masu ɗuɗɗura mata ashar. To a halin yanzu fa mun hangi wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, wanda ita ma kwana biyu ta yi likimo amma ta dawo da ƙarfinta. Inda ta fito ta saki wani zazzafan bidiyo akan Mansura Isa. Bayan da Mansura Isa a shekaran jiya ta fito inda ta tallata Bola Tinubu a cikin midiya baki ɗaya. To a halin yanzu fa ita Nana Aisha ta fito inda ta ce fa wannan abu da Mansura Isa ta yi fa ba ma wannan zagin da ake mata kaɗan ta gani. Akwai manya-manya ma na nan zuwa. Sannan za ku ga yanda ɗan sarkin kilishi ya fito ɗuɗɗurawa mazan, ko kuma dai in ce mazajen auren da suke sakin matansu ba tare da sun musu wani laifi ba ko kuma akasin haka. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Hi viewers, kwana biyu. Ha! Kwana biyu za ku ji mu shiru. Muna nan muna busy ne, ba time. Haka ɗin ma fa da lokaci, amma na ce wannan magana sai na yi shi, ba zan bar shi ta wuce ne ba gaskiya. Tun yana ɗumi ina zafi zafin sa sai na yi tofa nawa albarkacin bakin a ciki. Na ga kowa mata sun ɗauka da zafi akan postin da su Rara suka yi da Mansura Isa da 'yan Kannywood, kowa irin like sun faɗa ra'ayinsu, wai su da su tallafa Tinubu. Ah, Mansura ta sha zagi fa. Wani suka ce in ta tallafa shi sai sun ci su ko za su ci ubanta. Me kuke zata daga wajen Mansura? Hmm? Su wayannan fa ba fa talakawa suke ba. Duk yanda aljihunsu zai cika shi suke yi. Su ka ku ga laifinsu. Sun nuna muku inda suka dosa. Za su tallafa as long as aljihunsu zai cika. So shi kuma Rara irin like akwai yaran da suna na a media wanda 'yan TikTok yanzu ya kamata ku san ya abin da ya kamata. In dai kai ɗan TikTok ne, wai yau a zo a dasa bidiyon Rara na zagin shi, wai ka fito kana goyon bayan shi, kamar har yanzu ba ku san me kuke yi ba, ba ku san right naku ba. Tun da abun samuwa ya zo baya yi da ku. Zai ji da yan uwan shi wanda suke zagin shi, wanda suka zazzage shi, wanda ba sa ganin shi da daraja, da su yake yi. Kun da kuke daraja shi, kuke mutunta shi, da ba kwa so ku ga an ci mutuncin shi, an mai ba daidai ba, kun ga baya tuna da ku. So in dai har yanzu ba ku yi wayo ba, ba ku san me ya kamata ba da sauranku. Saboda ban ga ɗan TikTok ko ɗaya cikin wannan tafiyan ba. Abin da na san zai muku shine in je ɗauko zai ce ya jefa muku challenge, an mai da ku mahaukata. Ku zo ku yi challenge, ku yi rawa, ku yi video, ku promoting business kwangilan da ya je ɗauko. Inda ya ije ku kenan. Da ku yi promoting kwangilan shi da ya je ɗauko, so sai ya biya ku. Kun gani ya nuna muku kowa na da aikin da zai yake zai mishi ne ko yake yi ne ko ya. To wani tambaye ka da Allah da Nabi, shi matan shi Aisha Rara, tambaya ɗaya zan yi. Hmm? Wai shi mijin naki ba za ki iya zauna a ɗaki kamar san mata ba, ki yi zaman aure a ɗaki, sai duk inda ya fito neman me ne zan kira shi, ko kuma irin like wai ba kwa kishin juna ne, ko irin like shi baya kishin ki ne ko ke? I don't understand. Na kasa gane irin auren nan da kuka yi nan. Auren kwangila kuka yi ne ko a'a ya aure ki ne saboda ki ci gaba da nima masa abun duniya? Saboda irin like na ma kasa gane ya zan sa wannan abun. Saboda ni ban ga alama Me yasa baya ɗauko sauran matan sai da ke? Ke ce a gaba gaba, ke ce mata neman kuɗi kenan. Ke ce wanda zaki dinga cusa kanki wajen manyan nan kina nemo mishi kwangila kenan. Da ni ban gane me ma'anar wannan tafiyan da kuke yi nan ke da shi ba. Ai wannan karuwanci ne da iskanci da rashin ya kamata. Din gaba gaban da kike yi nan yayi yawa. In da ki organize mishi mata, ki organize mishi mata a yi tafiya, kina gefe, amma kina gaba ya dasa miki kyamara, ku je cikin mutane a baya da hannu, ke ma ki karɓa, ki yi kaza, ki yi kaza. A'a, anya wannan na kasa gane irin wannan tafiyan da kuke ke da shi. Da kuka ce ku in shi rara ya fito da wai shi zai tallafa.
Idan kun sake su da 'ya'yan, akalla ku ɗau nauyin su mana. Ka sake ta da 'ya'ya, baka san cin 'ya'yan ba, baka san karatun makarantar 'ya'yan ba, baka san cin su, baka san shan su ba, baka san lafiyar su, baka san ya suke rayuwa ba. Na rantse da girman Allah, maza, idan ba ku ji tsoron Allah ba, wallahi wannan bakar mummunar ɗabi'a za ta kai ku ga halaka. Za ta kai ku wutar jahannama, Allah ya babbaka ku ya ƙona ku wallahi. Wannan abin ya daɗe yana mugun ci mun tuwo a ƙwarya, yau ne na samu dama, Allah ya bani ikon na fito ne wannan maganar. Wannan zalunci ne, wannan iskanci ne, wannan rainin wayo ne. Bayan ka auri mace, kun yi shekaru, ka cinye budurcinta, ta gama maka bauta, ta gama wahala da kai, ta gama juriya da haƙuri da kai, ta haifa maka yara, sai ka zo sai ka sake ta. To ba sakin ne matsalar ba. Daman yadda Allah ya halatta aure kuma ya halatta saki, musamman idan an cewa ba za a iya zama da juna ba, ba za a iya wa juna adalci ba, soyayya da za a iya wa juna adalci ta ƙare. Mafi akasari sakin auren ma yanzu, idan ka je kalli dalilin da yasa ake sakin aure, wallahi azim sai ka ga ba wani dalili ba ne ba na ku zo mu gani. Wani faɗan iskan daga ɗaukan cokali, a ɗan yi jinkiri ba a kawo masa akan lokaci ba, sai ya hau bala'i, daga nan sai ka ji sakin aure. Wani shaƙiyin, wani takadirin, baby kawai za ta ce masa ya ji ransa ya ɓaci, wai shi za a ce wa baby? Ka ji ɗan iska fa, ta nuna ma soyayya, ta nuna ma ƙauna, sai ka ji sakin aure ya biyo baya. Wallahi idan ka tafi 90% na auren rakin da ake saki, idan ka binciki dalilin sakin, wallahi sai ga ba wani dalili ba ne na azo mu gani. Kawai mazan ne da yawa sun zama 'yan iska, sun zama takadirai, sun zama 'yan kansu, ba su da mafaɗi, ba sa ji, ba sa gani. Ko kuma a da ya je ya hango wata a waje, sai ga ɗan iska ya zo gida yana rawar duwawu. Shi yanzu wannan ta daina burge shi, soyayya ta kau, shi mata mutunci zai akan wacce. To ba duk ba shine point ɗin da na zo in yi magana akai ba. Abin da nake magana akai, ka tuna in za ka saki macen nan, lokacin da ka auro ta tana budurwa, ka auro ta da gidansu, ita kaɗai ka auro ta. Saboda haka idan ka tayi saki, ita kaɗai ka saka, ba tare da 'ya'yan da kuka haifa ba. Saboda wannan iskancin na mazanmu, sai ka saki mace ka kora ta da 'ya'yanta, saboda kana son zaka auro wata ka kawo gidan. Sai ka saki matar, ka sake ta da 'ya'yanta, ba ka so wadda za ka kawo sabuwa, wai 'ya'yanka sun cike mata waje, sun cike mata waje, ko kai yanzu za ka kawo amarya. Saboda ka kori wacce, ka kore ta da 'ya'yanta, ba za ka iya zama da 'ya'yan da kuka haifa ba ma kwata kwata. Ita ce za ta iya zama da 'ya'yan, za ta koma da su anguwarsu, za ta koma da su gidan iyayenta. Ka ɗauko ta ita kaɗai, yanzu kuma ka tura su sun zama su uku, su huɗu, ka kora su gida. Ba ma korawa gidan da 'ya'yan ba, sai ga ɗan iska mutsiyaci ya auro ta da ya sake ta da 'ya'yan, amma sai ga abincinsu, cinsu, shansu, suturarsu, lafiyarsu, sai ga billahi allazi la ilaha illa huwa duk bai sanya ake yin waɗannan abubuwan ba. Ya batta da ita da iyayenta su kula da 'ya'yan, su kula da abincin da za su ci, su kula da abin shan su, su kula da suturar su kula. Wasu yaran idan aka samu rashin sa'a, iyayen yarinyar ko iyayen ya matar ba masu ƙarfi ba ne ba, ta dawo musu da yara, daman fama suke yi. Sai ga yaran sun zama 'yan iska a unguwa, sai ga yaran sun zama fitina a unguwa, sai ga yaran sun zama tashin hankali wa al'ummar unguwa, sai ga yaran sun zama mabarata, sai ga yaran suna bin kwararo kwararo, lungu da sako. Shi ko ga ɗan iska can yadda ya sako su, ya je ya auri wata, suna zaune cikin aminci ita da matar. Wallahi wannan haƙƙin zai kai maza da yawa wuta, billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan kun sake su da 'ya'yan, akalla ku ɗau nauyin su mana. Ka sake ta da 'ya'ya, baka san cin 'ya'yan ba, baka san karatun makarantar 'ya'yan ba, baka san cin su, baka san shan su ba, baka san lafiyar su, baka san ya suke rayuwa ba.
Wannan zalunci ne. Saboda haka ina jan hankalin maza masu irin wannan ɗabi'ar da za ku saki matan, ku sake su tare da 'ya'yan. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi azim ku ji tsoron Allah. Idan ko muka sami mu a cikin kai, za mu kai ta jallin fa da za mu fara cin uwarku fa. Idan irin wannan tana faruwa a cikin anguwanninmu, 'ya'ya mata suna da mana da 'ya'yan da aka haifar musu a wani gidan, wallahi za mu koma bin ku muna cin uwarku, muna zane ku da bulala, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga da yadda a halin yanzu fa Mansura Isa ta kirawo ruwa bayan da ta tallata Tinubu a midiya. Inda a halin yanzu fa kowa haushin ta yake ji bayan da ta fito take cewa fa duk wani ɗan Najeriya ya rubuta ya ajiye, muddin yana zaɓe fa to ya tabbata sai ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu zaɓen 2027. To a halin yanzu wannan kalamai da ta yi fa sun sa 'yan masana'antar TikTok, ba ma 'yan masana'antar TikTok ba, mutanen Najeriya baki ɗaya kowa a yanzu fa haushin ta yake ji. Inda muka hango Nana Aisha, inda ita ma ta fito ta tofa albarkacin bakinta bisa wannan hatsaniya. Sannan kun ga yanda ɗan sarkin kilishi fa ya fito, inda ya alawadai ko kuma dai in ce ya tir da halin da mazan da suke sakin matansu ba tare da sun musu laifi ba. Inda ya ce shi har so ma yake ga wani wanda zai saki matarsa ba tare da ta masa laifi ba, shi kuwa ya ɗau alƙawari sai ya nakaɗa masa shegen duka. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.